Shuka hatsi a cikin babban birnin jihar. Daga ƙetare, hukumomi a ƙasar Ghana sun yi kira ga manoman koko da su mai da hankali kan sauye-sauyen kasafin kuɗi na zamani da ake gudanarwa a cikin harkar. Muna ɗauke da rahoton yanayi da rahoto na musamman kan noman rani duka cikin labaran na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin labaran rana na yau Alhamis 7 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 5 ga watan Jumada Ula 1446 bayan hijirar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM tare da ni Ruƙayya Sani Abdullahi. Kanun labaran kuma kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin mu da cikakkun su. Amma kafin nan bara mu duba yadda hasashen masana yanayi zai iya kasancewa tare da wakiliyar Musa da Idris Abdullahi mai harsashi.
Hasashen masana yanayi na yau Alhamis 7 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa garin Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na tsananin sanyi akan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 20 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 33, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 18 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 kuwa, da yardar Allah, yanayin sanyin zai ragu akan ma'aunin Celsius 28, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 11 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin ya canza akan ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a ɗaya. A dai irin wannan yanayi da muke ciki na sanyi, shukar kabeji na buƙatar irin wannan yanayi, wanda hakan ke bashi damar ƙara girma da buɗewar ganye. Shi ma dai ɗan itaciyar karas na buƙatar wannan yanayi, wanda ke bashi damar girma yadda ya kamata. Ita kuwa shukar lamsir ana dashenta ne a irin wannan yanayi. Nau'in farin kabeji na son irin wannan yanayi don yana buƙatar hasken rana na tsawon sa'o'i 6 a kowace rana, wanda ke ƙara mishi haske sosai. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noma na zamani domin gujewa matsaloli na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Saudat da wannan rahoton. Jihar Kano na shirin samun tallafi daga asusun kula da muhalli domin tunkarar ƙalubalen zaizayar ƙasa. Shugaban kwamitin kula da muhalli na majalisar ƙasar nan, Honorable Aminu Sani Jaji, ne ya bayyana samun wannan tallafi. Jaji, wanda ke wakiltar Zamfara, ya bayyana haka ne a yayin wata ziyarar da kwamishinansa ya kawo jihar nan da nufin tantance wuraren da lamarin yake shafa. Sanarwar ziyarar ta kwamitin ta fito ne daga bakin Ismail Garba Gwammaja, daraktan wayar da kan jama'a a ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano. A yayin ziyarar, kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na Kano, Nasiru Sule Garo, ne ya jagoranci kwamitin zuwa wurare daban-daban da abin ya shafa da suka haɗa da Getso da ke ƙaramar hukumar Gwarzo da garin Rarun da ke ƙaramar hukumar Tofa, sai Bulbula Gayawa a ƙaramar hukumar Ungogo da garin Kwankwaso. Garo ya yi ƙarin haske kan yadda zaizayar ƙasar ke lalata gonaki, tituna da kuma dukiyoyin al'umma, yayin da idan ta yi tsamari take haifar da asarar rayuka a wasu lokutan. A ƙarshe Garo ya buƙaci kwamitin da ya tabbatar da taimakon gwamnatin tarayya cikin gaggawa bayan tantancewar lamarin. Daga jihar Kaduna, Sanata Sunday Marshall Katung mai wakiltar Kaduna ta Kudu ya raba injinan ban ruwa domin bunƙasa noman rani a yankin. Sanata Katung, wanda ya bayar da gudunmawar a ƙaramar hukumar Kaura, ya ce an yi hakan ne da nufin magance yunwa da kuma tabbatar da samar da abinci a yankin. Sanatan, wanda ya samu wakilcin babban mai taimaka masa a majalisar dokoki Mr. Wilson Iliya, ya ce ƙarfafawa al'umma a fannin noman rani zai taimaka matuƙa wajen tabbatar da wadatar abinci da samar da ayyukan yi.
Sanatan ya buƙaci waɗanda suka ci gajiyar tallafin da su yi amfani da shi yadda ya dace, sannan kuma su ba da taimako ga sauran manoman rani da ke yankunansu. Ɗan majalisar ya bayyana cewa rabon injinan ban ruwan ya biyo bayan magance matsalar ruwa a yankin, inda ya ce rabon zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙaramar hukumar ta Ƙaura. Daga jihar Gombe, gwamnatin jihar Bauchi, gwamnatin jihar za ta aiwatar da dokar hana shuka hatsi a cikin babban birnin jihar daga kakar noma mai zuwa domin daƙile ayyukan ɓata gari da ke amfani da irin waɗannan gonaki wajen aikata miyagun ayyuka. Babban jami'in da ke kula da ayyuka a hukumar kiyaye muhalli a jihar, Alhaji Muhammad Sani Sale ne ya bayyana haka a wani gwajin da aka gabatar a ginin banɗakuna da aka yi a jihar. Ya ce noman amfanin gona irin su masara, dawa da gero a cikin gidaje da kuma harabar ma'aikatu da kuma hukumomi a manyan garuruwa a halin yanzu na haifar da barazanar tsaro, domin ɓata gari na fakewa da irin waɗannan gonakin don yin ɓarna da kuma kwashe dukiyoyin gwamnati. To labaran na zuwar muku ne daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta kafafenmu na sada zumunta wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta shi ma akan Facebook, TikTok, Instagram da kuma YouTube duka da sunan Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farko kuka saurara, yanzu kuma ga kashi na biyu zai ɗora daga jihar Gombe. Manoman jihar Gombe sun nemi a bayyana musu gaskiya dangane da tan 2,000 na taki da gwamnatin tarayya ta bayar don magance matsalar abinci a jihar. Manoman jihar sun bayyana takaicinsu kan yadda takin ya gaza isowa inda suke, wanda hakan ta sa suke neman mahukunta su binciko yadda aka yi da wannan taki mai ɗumbin yawa. A cewar gwamnan jihar Gombe Muhammadu Yahaya, takin dai an bayar da shi ne don taimakawa manoma a cikin daminar bana, yayin da manoman ke roƙon gwamnati da ta tabbatar an yi adalci wajen raba takin gwamnatin tarayya da aka bayar kyauta ga manoman gaskiya, musamman ma a irin wannan lokaci da suke ta shirye-shiryen fara ayyukan noman rani. Sai dai a nasa ɓangaren, shugaban kwamitin raba takin Barista Abdullahi Jalo ya musanta wannan zargi da manoman suke yi, yana mai cewa ba su da masaniyar lokacin da aka ce an bayar da takin a matsayinsu na shugabannin da ke kula da rabon takin na tsawon lokaci. Noman rani noma ne da yake da matuƙar alfanu ga mai yinsa, domin yakan bunƙasa tattalin arzikin mutum tare da samun yalwatar abinci don amfanin yau da kullum, baya ga samar da ayyuka ga tarin al'umma da dama. Wakiliyarmu Khadija Bello Waziri ta haɗa mana rahoto kan yadda noman ranin yake kasancewa, ga kuma yadda rahoton nata yake cewa.
Noman rani dai yana daga cikin rukunonin noma biyu da aka fi sani a wannan ƙasa baya da noman damina. Noman damina ana yin sa ne a lokacin da saukar ruwan sama, inda ake shuka nau'ikan kayan amfanin gona daban-daban da mafi akasarinsu ba sa wuce watanni 4 na lokacin damina. Shi kuwa noman rani yakan sha bamban domin shi ana fara yin sa ne yayin da ake bankwana da damina. Abu na farko da mai niyyar tsunduma cikin noman rani kan yi shi ne tanadar filin noma daidai da ƙarfin tattalin arzikinsa a inda ya dace. Daga nan kuma sai tanadin iri da za a shuka da sauran kayan aikin gona da suka haɗar da takin zamani, maganin feshi da dai sauransu. Akwai riba mai tarin yawa a cikin noman rani domin akan iya shuka abubuwa da dama musamman waɗanda ba sa ɗaukar lokaci kafin su isa ci.
Wasu manoman rani kan fara shuka iri da zarar sun ga alamun tafiya ko ɗaukewar ruwan sama a cikin gonar da suke yin aikinsu na damina, domin ribatar lokacin da kuma samun damar noma abubuwa masu yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu daga cikin kayan amfanin gonar da suke shukawa a lokacin noman rani sun haɗa da shinkafa, doya, rake, masara, dankali, albasa, tumatir, tattasai da dai sauran kayan lambu da nau'ikan abinci. Akan haka ne kuma muka samu jin ta bakin wani manomi mai suna Bahara Ahmad Yakasai da ke nan Kano, inda ya bayyana mana wasu daga cikin sirrikan da ke tattare da noman rani.
To alhamdulillahi, zan iya ɗan taƙaitawa kamar a ɓangaren albasa. Idan har mutum yana son yin noman rani, kin san wasu sukan gani cewar ai shi noma sai kana da kuɗi da yawa. To an yadda capital shi ne zai ma aiki a nan. To amma kuma idan ba ka da wadatattun kuɗi, to da kuɗi kaɗan ma fa ana yin noman rani. Sai ka ɗau daidai ƙarfinka ka dage, wani abun ka yi da kanka, wani ka sa a yi maka, har zuwa lokacin da albasarka Allah zai taimake ka lokacin ƙwayarta ya yi, ta sa ƙwaya ta girma, Allah in ya bata lafiya, ka cika ƙa'idoji, ka bar wa Allah sauran. Wannan abun da kake rainawa kana kallon sa kaɗan ne, to wannan kaɗan ɗin wataran shi zai haifar maka da abu mai yawa.
Malam Bahara Ahmad Yakasai ya baiwa sababbin manoma da kuma waɗanda suke da muradin fara noman rani shawara kan irin hanyoyin da ya kamata su bi domin samun nasara. A cewarsa, noman rani na daga cikin sana'o'in da ke buƙatar samun ilimi da managartan shawarwari gabanin farawa.
To alhamdulillahi, kamar dai shi sabon manomi, shawara guda ɗaya zan bashi, idan zai yi ya fara da kaɗan, kar ya saki jiki da yawa saboda ita matsala zuwa take yi. In ta zo ta zo a kan abu kaɗan. In babban manomi ne, idan ya yi babbar asara shi ba damuwarsa ba ce, saboda ya daɗe Allah yana bashi, Allah ya gina shi ya zama mai arziki. To kin ga tunda ana bashi da yawa, duk lokacin da aka ɗan jarrabe shi aka taɓa shi, to ba zai samu wata damuwa ba, dama ya san haka tana faruwa, shi ba baƙonta ba ne. Shi kuma wanda zai shigo yanzu ba abin da ya sani, sabon yankan rake ne. Idan ya shigo da kuɗi da yawa, gona ta lashe wannan kuɗin, kuɗin ba su dawo ba, zai tafi ya riƙa wasu tunane-tunane, duk abin da ake gaya masa ashe ƙarya ne. Kin ga tun a nan ya ɗau hanyar da zai zo ya saɓi Allah. Dama abin da ake so na farko ka yarda Allah ne mai yi. Na biyu ka zama mai dunƙulalliyar zuciya wadda ba ta rawa, duk abin da ta tunkara za ta yi na alkhairi to fa sai ta yi, ba za ta fasa ba. Ka zama mai irin wannan akan harkar noma. Kai da fa baka shiga ba da kai nake, dan duk wanda yake ciki a haka yake. In ka san baka shiga ba to da kai nake, in ka shigo ka zamanto a haka kake. To wallahi tallahi duk ran da Allah ya baka nasara, a dangin ku ma sai an yi sha'awarka. Na farko dai Allah ya ɗauke ma nauyin duk wani siyan abinci. Na biyu Allah ya ɗauke ma siyan sutura, ka fi ƙarfinta. Na uku in ka ginu akan harkar noma, abin hawa ka fi ƙarfinsa. Na huɗu da kai nake wanda kake da iyali, kake da ‘ya'ya mata, duk lokacin da ka tashi aurar da ‘ya'ya mata in sun kai biyu ko uku, kaɗan za ka tsakuro a cikin arzikinka na noma kai musu aure, aure kuma na bajinta. Amma fa in baka shiga ba to fa kana ruwa, za ka yi ta walagigi ne, ka buga can ka buga can. Wannan hanyar ba fa ƙaramar hanya ba ce. Lallai lallai wanda bai shiga ba, ina daɗa ba ku shawara al'umma ku shigo.
Da fatan manoma za su dinga neman shawara da kuma ƙarin bayani kan abin da ya shige musu duhu dangane da noman rani domin farawa cikin nasara. Khadija Bello Waziri, Himma Radio.
To an gaida Khadija Bello Waziri da wannan rahoto nata na musamman kan noman rani. Daga ƙetare kuma, ƙasar Ghana ta yi kira ga manoman koko da su mai da hankali kan fahimtar sauye-sauyen da aka samu kan fasalin kuɗi na zamani da ke gudana a ƙasar. Jami'in ayyuka a Ascend Ghana, Joseph Okyere Osei, ya ce shigar da muryoyin manoma kafin yanke hukuncin da ya shafi sauye-sauyen kasafin kuɗi a fannin noman koko abu ne mai matuƙar muhimmanci. A cewar Okyere, hukumar koko ta Ghana, wadda suka yi wa take da Cocoa Board, ita ce ke da alhakin farko na tabbatar da cewa an samar da ingantaccen tsarin kasafin kuɗi don tallafawa ci gaba da rage harajin fitar da koko daga ƙasar zuwa kasuwannin duniya domin sayarwa da zai iya taimakawa wajen rage asarar da manoman ke yi. Mr. Okyere Da yake jawabi a wani taron ƙarawa juna sani mai taken "Fahimtar tsarin kasafin kuɗi a ɓangaren noman koko", wanda hukumar SEND Ghana ta shirya ƙarƙashin shirin Oxfam, wanda suka tallafawa manoman koko mai taken "Fair for All" a birnin Accra na ƙasar ta Ghana. Da haka ne kuma labaran na wannan